A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko muna ma Allah godiya.
Malam magajin malam.
Yanda a ƙaramin hukumar Kubau mun samu matasa masu tarbiyya, masu ladabi, masu hankali. A wasu jihohi ana nan ana jami'an tsaro suna nan suna ta fatatawa, suna ta kusan faɗa ake yi tsakanin mutanen gari da jami'an tsaro. Amma mu ka mu na a ƙaramin hukumar Kubau, kuna ganin jami'an tsaro da mutanenmu na ƙaramin hukumar Kubau abokanan juna ne. Wannan abun alfahari ne kuma abun farin ciki ne. Yayin da wasu jihohi suna cikin matsalan protest, muna nan wajen muna nishaɗi. An zo a kalla ƙwallo kuma a yi zumunci. To da haka kamar yadda kuka mana wannan abun, in Allah ya yarda mu ma za mu duk inda za mu yi mu ga mun kare muku mutunci, duk yanda za mu yi, duk yanda za mu yi mu ga an bunƙasa rayuwanku, kuma duk yanda za mu yi mu ga an tafi tare an tsira tare, insha Allahu za mu yi. So, da ba zan ɗauka lokaci ina magana ba saboda lokaci ya riga ya ƙure. Tsakani da Allah ya kamata a ce an fara abin nan tun wajen ƙarfe 3, amma ba mu samu dama ba. Ina roƙon ku don Allah, kamar yadda kuka nuna mana wannan, me ma ake cewa, karamci. Yawa, kamar yadda kuka nuna mana wannan karamcin na natsuwan da kuka yi na zaman lafiyan da ake a ƙaramin hukumar Kubau da Kaduna, kuma kamar yadda mai girma gwamna yake jawo hankalin mutanen Kaduna na a zauna lafiya, mu alhamdulillah a Kaduna muna cikin zaman lafiya, ba wani tashin hankali. Kuma ya nuna a nan wajen, saboda duk wanda kuka gani ba wani matashi nan wanda ya zo da niyyar ya cutar da ɗan uwansa. So kuma ina jawo hankalinku dan Allah mu zauna lafiya, mu bi doka, da abin da ya kamata mu yi za mu yi shi cikin mutunci, cikin hankali, ba tare da tashi hankali ba. Da ƙarshe muna addu'a Allah ya sa wannan kofin da wannan ƙwallon da za a buga kamar yadda aka fara yau lafiya, kuma muna fata insha Allahu haka za mu ga ƙarshen wannan kofin da aka sa za a gama lafiya. Kuma ina muku albishir da kwai stadium insha Allahu wanda kafin ƙarshen shekarar nan mun riga da ƙaramin hukumar Kubau su council kenan, an samu wani wanda yake da kuɗin shi a jun shi zai zo ya gina mana stadium a nan Pambeguwa. Kuma wannan stadium ɗin zai zama kaf Zone 1 babu irin wannan stadium ɗin insha Allah. Wannan zai ba ku dama. Ni shi shugaba, shi chairman na NFF ya yi alƙawari insha Allah finals da za a buga zai zo da kanshi ya kalla. Kuma a wajen ilo suna da rabo ma a ɗauka mutum ɗaya ko mutum biyu cikin ku a tafi da su Turai. So muna alfahari da ku, ko muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Allah ya saka da alheri. Kuma na ga an kira sunan Muhammad Rili, ba ku tafa sosai ba. Za a raba taki kwanan nan. Yawa. Ya kamata ko ba din Allah ba, saboda za a raba taki kwanan nan. Ya kamata mu ƙara tafa masa. Amma saboda masoyin Kubau ne kuma mai ƙaunar Kubau ne. Kun dai ga mutanen Ikara da suka zo ga ɗan takara da yayana shi ya wakilce Honorable Isu Bala, Honorable Dr. Rabiu Bashir, shi ma kun ga ya zo. So duk ya nuna ana zaman tare ne, ana zaman lafiya. So daga ƙarshe ina mana fata alheri, Allah ya saka da alheri.
Da Allah a tafa ma jagora, a tafa ma jagora jama'a.